Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ya ku yan uwa masu girma, khutba abinda take tattaunawa a wannan juma'an, wacce yake ta ce 13 ga watan Zulqa'da na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, tana tattaunawa ne dangane da manufofi da hikimomin da ya sa Allah maɗaukin sarki ya shar'anta aikin hajji akan musulmi. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala, tsira da amincin Allah sun tabbata ga annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shugaban na farko da na ƙarshe, jagoran mursalai ga baki ɗaya, wanda yake ya yi aikin haji a bayyane, ya nuna masahabbai yadda za su yi, sa'an nan ya bayyana hikimomin da ke tattare da shi, sa'an nan ya ce masu, "Ku koyi ayyukanku na haji daga gare ni." Ya ku musulmi, mu sani cewa babu wata ibada daga cikin ibadoji ko wani hukunci daga cikin hukunce-hukunce wanda Allah maɗaukin sarki ya shar'anta, face ya shar'anta shi saboda wata hikima ta musamman wadda ta sanya ya haka. Kuma ba wani abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya hana daga cikin abubuwan da ya haramta ma bayi, face domin wata hikima wacce yake zai yiwu ya zama cewa ko mun sani ko ba mu sani ba, Allah maɗaukin sarki ya yi haka ne domin me? Domin maslahar mu, saboda shi ne ya san menene ya dace da mu a matsayin bayansa. Allah ta'ala yake cewa, shin wanda ya halitta ba shi ne mafi sani da halittar nan ba, alhali kuma mai tausasawa ne kuma mai bayar da labari? Saboda haka ya ku 'yan uwa, shi hajji a matsayinsa na rukuni daga cikin rukunan musuluncin nan, Allah maɗaukin sarki ya shar'anta shi ne saboda wasu hikimomi masu yawa, wanda yake ya kamata ga dukkan wani mahajjaci ya san waɗannan hikimomi kuma ya ƙoƙarin tabbatar da su da ɗabbaƙa su, domin ya zama cewa haji ya masa tasiri ingantacce, tasiri na haƙiƙa wanda zai sa ya amfanu a nan duniya da kuma a lahira. Yana daga cikin hikimomin da ya sanya Allah maɗaukin sarki ya shar'anta haji shine tabbatar da kaɗaituwar Allah maɗaukin sarki a wajen bauta, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah ya ce lokacin da muka yi nuni ga Ibrahim alaihi salatu wassalam na wurin ɗakin Ka'aba, wurin gina ɗakin Ka'aba, muka ce da Ibrahim alaihi salam, "Kar ka yi shirka da ni akan komai, kar ka haɗa wani da ni a wajen bauta. Sa'annan ka tsarkake ɗaki na domin bayina masu ɗawafi da masu tsayuwa da masu yin sallah suna ruku'i suna sujada." Ma'ana, Allah maɗaukin sarki ya haramta shirka a kowane lokaci, kuma ya shar'anta aikin haji domin ya karantar da musulmi cewa daga cikin manya-manyan ko kuma mafi girman manufar haji shine tsarkake Allah daga shirka. Jabir radiyallahu anhu ya hakaito aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga farkonsa har ƙarshe. A wata gaba yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki harama da tauhidi, ma'ana tsarkake Allah maɗaukin sarki, ya yi wannan take da ake ce ma shine taken haji, ya ce, "Labbaik Allahumma labbaik, na karɓa kiranka ya Ubangiji Allah, karɓa kiranka. Labbaik la sharika laka labbaik, na karɓa kiranka, babu abokin tarayya da kai a wajen bauta. Tabbas dukkan godiya da ni'ima da wani mulki ga baki ɗaya naka ne, ba ka da abokin tarayya ko abokin haɗin gwiwa." Saboda haka babban hikiman aikin haji shine tabbatar da tauhidi a zuciyar mahajjaci da dukkan musulmai. Saboda haka ka shaidinka ya kai musulmi da kai mai aikin haji, ka shaidinka daga yin shirka a lokacin aikin hajjinka ko kuma a rayuwarka gabaki ɗaya. Ya ku musulmi, yana daga cikin hikimomin da Allah maɗaukin sarki ya shar'anta haji domin bayyana bayi su bayyana wato buƙatuwarsu zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Mutum ya nuna cewa shi mabuƙaci ne, bai da komai, talaka ne shi, Allah tabaraka wa ta'ala shi ne mawadaci, shi ne wanda ya isa. To bawa yana nuna wato ƙasƙancinsa ga Allah tabaraka wa ta'ala ta hanyar aikin haji. Saboda haka wannan babban darasi ne da ya kamata kowane mahajjaci da kuma kowane musulmi ya san shi kuma ya ɗabbaka shi. Saboda me? Mai aikin haji yana nisanta duk wani abu wanda yake na ado da wani abu na jin daɗi, yana sanya wani tufafi na musamman, duk kuɗinsa, duk matsayinsa, duk kayan da ya sanya, duk tsadar kayan, Zai cire ya sanya kaya iri ɗaya da wanda yake shine talakan talaka mai aikin haji irinsa. Ya sanya kaya na harama, ya tsiraita daga duniya da ƙawarta, yana bayyana ƙasƙancinsa da buƙatuwansa zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Saboda haka nan a lokacin aikin hajjin nan yana gabatar da kansa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala a matsayin wanda yake yana mabuƙaci, yana mai neman afuwan Allah Tabaraka wa Ta'ala, yana mai miƙa wuya domin ɗa'a da biyayya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, yana mai nisanta duk abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya haramta. Saboda haka ka shaidinka, ya kai mahajjaci ko kuma musulmi ga baki ɗaya, daga nuna girman kai da nuna takama da isa a lokacin aikin haji da kuma rayuwarka ga baki ɗaya, in dai mutum yana son ya samu nasara a wannan rayuwa gaba ɗaya. Allah ya samu dace. Ya ku musulmi, yana daga cikin manufofi, manya-manyan manufofin aikin haji, domin ya tabbatar da takawa, takawa ta zauna a zukatan bayansa masu aikin haji da sauran musulmi a duk inda suke. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce ku nemi guzuri, amma ku sani cewa mafificin guzuri da za ku yi zuwa aikin haji shine takawa. Mafificin guzuri a wannan rayuwar ma gabaki ɗaya shine takawa, wato jin tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kuma yana daga cikin abin da ke tabbatar da abin nan takawa a lokacin aikin haji, nisantar duk abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya haramta a lokacin da mai harama ya sanya tufafinsa na abin nan na harama. Ya nisanci ado, ya nisanci iyalansa, ya nisanci wani abu da zai nuna wani matsayi, ya nisanci abin nan wanka da wanki da wane ne da sauransu, wata ƙawa da wani sanya turare da wani wanka da sabulu mai tsada da sanya wasu tufafi mai tsada ga baki ɗaya. Wannan yana nuna ƙanƙan da kansa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da nuna cewa yana da alamun tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wannan tufafi da ake sanyawa yana nuna cewa mutum yana lizimtar karantarwa na Annabi sallallahu alaihi wasallama tun daga farkon aikinsa har zuwa ga ƙarshensa. Ya ku musulmai, yana daga cikin manya-manyan hikimomin aikin haji ya zama cewa tabbatar da ambaton Allah Tabaraka wa Ta'ala, ma'ana zikiri, a matsayinsa na gagarumar ibada wadda Allah ya shar'anta ma bayansa gabaki ɗaya. Za ka ga zahirin darasi na zikiri na buƙatuwar bawa ya zama koyaushe yana tuna Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin harkan da shafi a aikin haji. Shi abin nan, shi zikiri shine makasudi, kai shine ma makasudin ba aikin haji kadai ba, dukkan wata ibada da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shar'anta, an shar'anta ta ne saboda tuna Allah Tabaraka wa Ta'ala. Babu wata ibada da aka shar'anta sai domin me? Sai domin ambaton Allah maɗaukin sarki. Don haka babu wani abu da mai neman kusanci zuwa ga Allah yake kusantuwa da Allah Tabaraka wa Ta'ala da shi kamar ambaton Allah Tabaraka wa Ta'ala. Saboda shi zikiri shine ƙashin baya, shine foundation na ayyuka na abin da na da'a, kuma sa'an nan shine foundation na farillai da kuma ayyuka na da'a bayyananu. Ibn al-Qayyim, Allah maɗaukin sarki ya rahama akan shi, yake cewa shi zikiri, ma'ana ambaton Allah Tabaraka wa Ta'ala, shine ruhi na aikin hajji, shine makasudinsa, kuma shine ƙashin bayansa. Abinda zai nuna maka haka shine idan ka duba ayoyin Alƙur'ani, zaka ga inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dinga maimaita cewa ku ambaci Allah, ku ambaci Allah, ku ambaci Allah. Idan ka duba Suratul Baqara daga aya ta 197 zuwa ta 202, zaka ga Allah maɗaukin sarki ya maimaita ambaton Allah, ambaton Allah, wanda bai gaza ma biyar zuwa abin da ya fi haka ba cikin waɗannan ɗan wannan tsukun ayoyin, wanda ke nuna maka lallai ambaton Allah gagarumar manufa ce a cikin manufofin aikin haji, wanda ake so idan bawa ya karantu da wannan, ya zama cewa har rayuwar shi ta ƙare yana nan riƙe da wannan ibada har ya haɗu da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah maɗaukin sarki ya ce idan kuka kwararo daga Arafa, me sai ce? Ku ambaci Allah maɗaukin sarki a Mash'ar haram, amma ma'ana a Muzdalifa. Sa'an nan ya ce ku ci gaba ku ambace shi kamar yadda Allah ya shiryar da ku, kasancewa kafin haka kun kasance daga waɗanda yake ba ku da shirya, ma'ana batattu. Sa'an nan ku kwararo ku taho kamar yadda mutane suke kwararowa. Sa'an nan Ku roƙi gafaran Allah, wanda yake roƙon gafaran Allah yana daga cikin nau'uka na me, nau'uka na zikiri. Allah maɗaukin sarki mai gafara ne ko mai jin ƙai. Allah ya ci gaba da cewa, sa'annan idan kuka ƙare ayyukan ku na haji, to ku ambaci Allah Maɗaukakin sarki kamar yanda da kuke ambatar iyayenku kuna alfahari, ko kuma mafificin haka. Domin a da lokacin da ana aikin haji na jahiliya, idan suka zo irin wannan wurin ba abin da suke sai me, sai takama, sai kowa ya ambaci tarihinsa da kakanninsa da matsayinsa da wane ne. To wannan an share shi ga baki ɗaya, a ambaci Allah Tabaraka wa Ta'ala fiye da yadda ake wannan ambatan na takama, wanda yake aiki ne na ibada. Sa'annan Allah ya ci gaba a cikin aya ta gaba ta 202, ya ce ku ambaci Allah maɗaukin sarki cikin abin nan, cikin ƙididdigaggun kwanaki, ma'ana kwanakin nan guda uku na bayan sallah, ayyamu tashrik. Allah ce wanda ya gaggauta a cikin kwanaki guda biyu, ma'ana ya ƙare hajjinsa a ranar 12, Allah ce babu laifi a kansa. Wanda ya jinkirta har zuwa 13, Allah ce babu laifi a gare shi, amma ga wanda ya ji tsoron Allah maɗaukin sarki. Ya ce sa'an nan ku sani cewa lallai ku zuwa ga Allah maɗaukin sarki za a tattara ku. Banda haka kuma a cikin suratul Hajj, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sake ambatar ma'anan ba buƙatuwar mahajjaci akan yawaita zikiri. Ya ce ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, kayye kuwa ga mutane na cewa su zo su yi aikin haji, za su zo maka ta kowane lungu, za su zo maka domin su halarci abubuwan amfani nasu a wannan rayuwa ta duniya da kuma ta lahira. Sa'an nan wa yadhkuru smallah, sa'an nan su ambaci sunan Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin kwanuka sanannu akan abin da Allah maɗaukin sarki ya azurta su na daga dabbobin ni'ima. Allah ya ce to ku ci daga gare su, ma'ana dabbobi da aka yanka na hadaya da sauran yanka da aka yi na sadaka. Allah ya ce fakulu minha, ku ci daga gare su. Sa'annan wa at'imul ba'is al-faqir, kuma ku ciyar da fakirai masu tsananin buƙata. To duk wanda ya nazari akan ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai gane cewa lalle Allah maɗaukin sarki ya yi wasiya ga alhazai su lizimci zikiri, su dawwama kan ambaton Allah Tabaraka wa Ta'ala a kowane mataki daga cikin matakan haji. Allah ya yi umarni da zikiri a lokacin ɗaukar harama, ma'ana mutum ya yi sallah sa'an nan ya yi talbiya, ya talbiya zikirin Allah ne. Allah ya yi umarni da zikiri a lokacin ɗawafi, lokacin da kake zagaye ɗakin Ka'aba, kana rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, kana addu'o'in da suka sauƙaƙa, duka zikiri kake har ka gama ɗawafinka. A lokacin da kake sa'i, ka taka Safa, zaka karanta inna safa wal marwata abda'u bima bada Allahu bihi, inna safa wal marwata min sha'irillah, zuwa ƙarshen wannan aya. Zaka ci gaba da addu'o'i, kana tafiya zuwa Marwa, wajen dawowa har ka gama sa'ayinka. Wannan menene? Shi ma zikiri ne aka umarni da shi. A lokacin da kake tsayuwan Arafa, nan dama cewa aka yi ka tsaya ka fuskanci alƙibla a kan ƙafafuwanka a matsayinka na matashi ko kuma wanda yake lafiyayye, ka fuskanci alƙibla, ka ɗaga hannuwanka, ka gabatar da kanka a matsayin mutum wanda yake mai laifi, mai tuba, mai kankan da kai, mai karere zuciya, mai kuka ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai roƙon Allah alkhairin duniya da na lahira, mai roƙon Allah gafara a kan kanka da iyayenka da iyalanka da ƴan uwanka musulmi na duniya da ko'ina da ƙasarka da dukansu. Wannan wani mataki ne babba daga cikin matakan zikiri wanda ake son a yawaita faɗan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Banda haka, Allah Tabaraka wa Ta'ala yayi umarni da yawaita zikiri a Mash'arul Haram, ma'ana a Muzdalifa. Banda wannan, yayi umarni da ambaton Allah madaukin sarki a lokacin yanka hadaya. Yayi umarni da ambaton Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin ayyamu tashrik, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi kwanaki ne na musamman wanda Allah madaukin sarki ya hore su domin ci da sha da kuma ambaton Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kai har azumi ma ya haramta ga mutum musulmi ya azumi a cikin waɗannan kwanakin in ba mahajjaci wanda bai samu abin nan halin da zai yanka hadaya ba. Kwanaki ne an ware su kawai a dinga ambaton Allah Tabaraka wa Ta'ala da tsarkake shi da roƙon gafara da kuma neman taimakonsa. Sa'an nan a lokacin jifa jamrat an yi umarni da ambaton Allah Tabaraka wa Ta'ala, yin kabbara da kowace tsakuwa mutum zai jefa. Bayan ya gama, ya ware a gefe, ya fuskanci alƙibla, ya ɗauki lokaci yana addu'a, yana roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala alkhairansa na duniya da na lahira. Lokacin Kai, haka dai ‘yan uwa, duka dai wannan makasudin dai aikin hajji gabaki ɗaya shine gaba ɗaya shine a mai da hankali ga wajen ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala, ambato na hakika. Kai, ba a ma shar'anta ibada ba gabaki ɗaya sai domin tabbatar da zikirin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a sanya, ba a shar'anta ɗawafi ga ɗakin Allah ba, da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba, sai da kuma jifan jamrat, sai domin tabbatar da ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala azza wajal. To wannan ambato in ya riga ya zauna, to har abada haka za a yi ta yi, mutum har ya bar duniya yana nan a matsayinsa na mai tuna Allah a kowane lokaci. Don haka sai ya samu rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ba mu. Ya ku musulmi, yana daga cikin hikimomin da ya sanya aka shar'anta haji domin wato ya zama cewa ya zama sanadiyan tsarkake rai, tsarkake zukata na 'yan adam. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shi haji ana yin sa a cikin wasu watanni sanannu. Don haka duk wanda ya farlanta aikin haji akan kansa ya sani cewa fala rafatha, babu kwanciya da iyali, wala fusuka, babu duk wani aiki da za a ƙirga shi a matsayin aiki ne na fasikanci, wala jidala, duk wani abin da za a ce jidali ne, gardama, ja'in ja, muhawara wacce yake za ta kai ga rashin fahimta da gardar da fada da wane ne, gaba ɗaya Allah maɗaukin sarki ya hana. Saboda haka ka zama mutum wanda yake mai ɗa'a, mai biyayya, mai tsarkake zuciya, wanda yake babu shirka, babu jidali, babu ƙiyayya tsakaninka da ɗan uwanka, sai son juna. Wannan yana nuna cewa daga cikin manufofin haji a tsarkake zukatan bayi daga dukkan wani abu na gurɓata. Ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya bayyana menene ladar wanda ya karɓa wannan kiran, ma'ana ya nisanci jidali, ya nisanci kusantar iyali, ya nisanci rafar, ya nisanci fasikanci. Ya ce duk wanda ya yi aikin haji sa'an nan bai kusanci iyalinsa ba, sa'an nan bai yi wani aiki na fasikanci ba, zai dawo ƙasansa a matsayin wanda Allah maɗaukin sarki ya wanke shi daga zunubi tas, kamar jariri a ranar da aka haife shi. Allah ka yafe mana zunubanmu. Ya ku uwa, yana daga cikin hikimomin aikin haji, yana karantar da mu wato ranar alkiyama da tsayuwan da bayi za su yi a gaba ga Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan rana mai tsanani. Allah maɗaukin sarki ka sauƙaƙa mana tsayuwa gaban ka a ranar alkiyama. Wannan tsayuwa ko kuma wannan aiki yana nuna wasu ko kuma su mashair, waɗannan wurare na ayyukan haji suna tara ɗimbin mutane musulmai wanda yake irin jinsi daban-daban, maza da mata, farare da baƙaƙe, dogaye da gajejjera, ga baki ɗaya a cikin tufafi iri ɗaya, babu bambanci. Maza ga baki ɗaya kowa kan shi a buɗe, duk sarautar mutum da kuɗinsa ga baki ɗaya dole ya kasance kansa a buɗe ɗin, saboda haka ka daidaita da kowa. Yana nuna maka mai haka za a tsaya a gaban Allah ranar tashi alkiyama. Kowa mahajjatan nan suna karɓa kiran Allah maɗaukin sarki da gayyatar da ya masu na cewa su zo wannan aiki, ga sun zo. Sa'an nan wannan wurin, wannan bagiran na wannan tsayuwa yana nuna wa musulmi haɗuwansu a ranar tashin alkiyama a wuri guda ga baki ɗaya. Kowa ba mai tufafi, kowa babu mai kaciya, sa'an nan kowa yana cikin fargaba da ɗarɗar a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan gagarumin taro na duniya yana karantar da al'umma su tuna wannan lokaci domin ya zama cewa sun yi ma wannan rana tanadi. Saboda haka ya kai mahajjaci, kar ka manta da tsayuwanka a gaba ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai ma musulmi gabaki ɗaya, kar mutum ya manta da tsayuwansa gaban Allah Tabaraka wa ta'ala a ranar tashin alkiyama, ranar da yake fatan ya samu tsira a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. To shirin da mutum ya a wannan duniya shi zai sa ya tsira a lahira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsiratar da mu. Ya ku yan uwa, yana cikin hikimomin hajji da ma'anansa, yana nuna mana kaɗaitak abin nan, daidaito na hakika tsakanin mahajjata. A hajji zaka ga cewa duk wani abin da kake kira bambanci ya riga ya narke tsakanin abin nan alhazai, da mai kuɗi da talaka, da mai sarauta da mara sarauta, da fari da baƙi da wane ne, da baki ɗaya dai an taru wuri guda, aiki guda ake yi, irin tufafi guda, sahu ɗaya ake yi, me ake komai. Yana nuna cewa babu wanda ya fi wani sai wanda ya fi wani tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin, wato a cikin zuciyarsa. A lokaci guda A wuri guda, a aiki iri guda. Saboda haka ya karantar da mu buƙatuwan cewa mu yi ƙoƙari mu zama cewa al'umma ɗaya masu son juna waɗanda suke da haɗin kai. Ya kai mahajjaci, ka yi tunani, ka yi nazari akan waɗannan hikimomi da aka ambata, kuma ka yi ɗamaran tabbatar da cewa ka haƙaƙa su, ka tabbatar da su, ka ɗabbaƙa su, domin ya zama cewa aikin hajji ya tasiri a kanka, tasiri na haƙiƙa. Sa'an nan kuma ka yi amfani da damar da Allah maɗaukin sarki ya baka na aikin haji, ka tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, ka roƙi gafaransa, ka yi addu'a ma kanka, ka yi addu'a ma iyalanka, iyayenka da iyalanka da ‘'yan uwa da abokan arziki da musulmin duniya ga baki ɗaya. Ka yi amfani da wannan dama, ka yi addu'a ga wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki, ya mana maganin dukkan wata fitina da wata barazana wadda take fuskantar mu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya mu dace.